Assalamu alaikum masoya maza da mata. Sunana Adam A. Zango kamar yadda kuka sani daga dandalin ɗaukar shirin Kaddara. Sai ya zo gare ku.
Masoya Adam A. Zango, to mu aikinmu kawai mu shirya ne. Ba ni na sa aka wanka mai mari ba, ga wanda ya sa aka wanka mai mari na.
An zubar mun da mutunci. Na wurin mace.
Yanzu Allah, saboda Allah, abin da kai a kai kaga bai kamata ba ka ba, amma kuma Haidar aka mara ko Adam yanzu?
A Haidar ne. Ai bai amma a ce duk sanda yake wa matan nan.
Wacce wani so yake mata? Wallahi na kunna maka bidiyon wata mata ɗazu, muka kunna shi a cikin mota, ce take alhamdulillah, alhamdulillah, gwara da aka kashe ki da ta ce in ni ne wallahi tun a farko za ta fara da kai.
Sannan abin da yake son ga yan kallo, jarumi baya cika jarumi illa kowane ruwan aka sa shi ya bayar. To na ji daɗi da kuka ji zafi saboda ya tabbatar mana saƙon ya kai, ko ba haka ba? So next za ku ga ya za mu yi dumu-dumu da shi.
Akwai ramuko, ramuwar gayya ta fita gayya. Marin nan za ku ga guda nawa zan yi gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kuna tare da ni, sunana ɗan ƙasa na gari. Ina kuke ma abuta kallon fina-finan Kannywood? A yau na zo muku da babban albishir. Albishir da na zo muku da shi yau kuma shine, insha Allahu, kun dai gani cewa fim ɗin Kaddara an je hutu na season 1. In Allah ya yarda ba za a ɗauki lokaci ba, za a dawo, ba don komai ba domin a ci gaba da ƙara haska muku fim ɗin Kaddara season 2 insha Allah. Ba za a ɗauki tsawon lokaci ba. Ku ci gaba da muna subscribe kuma danna muna ƙararrawa, wannan shi ke sa da zarar an dawo kuma za a sanar da ku in Allah ya yarda. Muna so kuma ma'abuta kallon fina-finanmu na Kannywood ku gaya mana a comment section. Shin a cikin fina-finan da muke kawo muku na kamfanin Amud Entertainment, wani fim ne kuke ganin kun samu ilmantuwa cikin wannan fim kuma kun samu darasi a cikin wannan fim? Muna jiran ra'ayinku a comment section.
Kaddara ce. Kaddara ce.
Mai nema aure hanzari bai saka ka dace, kai natsuwa, kai natsuwa. Mace ta gari, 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 mace ta gari. Silar arziki na gida, tarbiyya na 'ya'yan gida, kwanciyar hankalin cikin gida, rayuwa mai kyau cikin gida, kita da farin cikin mai gida, dawowa farin cikin mai gida, samun wannan sai ma'auren mace ta gari, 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 mace ta gari.
Ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da san raina ba.
Wannan shirin zai fara zo muku ne ranar
Matarka, maimakon ta tsaya ku sasanta tsakaninku, sai ta ɗauki wannan matsala ta kai ƙararka gidansu. To ina mai tabbatar ma da cewa wannan auren naku ba zai jimawa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni. Kamar da kuka sani dai, har kullum ni ne naku ɗan ƙasa na gari na kowa. Duk lokacin da kun kai aure, sai kun ka samu matsala tsakaninka da kai da matarka a cikin zamantakewa ku ta aure. Maimakon ku tsaya ku sasanta wannan matsala tsakaninku, sai a ce ta ɗauki matsalar ta je ta kai gidansu, wato ta kai ƙararka gidansu. To ina mai tabbatar muku da cewa wannan auren ba zai jimawa ba. Saboda shi yasa ake cewa duk lokacin da za ka yi aure, ka san kalan matar da za ka aura. Akwai matan da bai dace ka aure su ba. Duk mace da ka san tana da girman kai, wadda duk lokacin da kun ka samu matsala ba ta iya tsaya ta zamna ta kusasanta tsakanin kai da ita, to ina mai tabbatar ma da cewa wannan mace ba mata aure ba ce.
Duk mace da kuma kasan take yawan ƙarya, ina mai tabbatar ma da cewa wannan mata ba mata aure ba ce. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aure ta ƙwarai 'yar aljanna, ya ce tun a duniya ake gane ta. Ya ce ita ce wadda idan an cuce ta ko kuma ita ce ta cutar, sai ta ce ayi haƙuri. Ba ta jin kunya, ba ta da girman kai, haka za ta zo ta nemi gafara ta ce Allah ya yi mata, ayi haƙuri. To wannan su ne ake kira da matan aure. Kuma matan aure su ne duk lokacin da suka samu matsala tsakaninsu da mazajensu, ba za su taɓa ɗaukar wannan matsala suka gidajensu ba. Haka za ta yi haƙuri ta zamna gidanta, ta rufe wannan sirrin ɗakin mijinta, ba don komi ba sai don tana son mijinta. Saboda haka maza, ina kira a gare ku, duk lokacin da za ku yi aure, ku tabbata da cewa kun auri matan da kun san wallahi suna riƙe sirrinku. Akwai matan da idan an ka ci gidan ko ba a ci gidan ba, wallahi ba wanda zai sani. Akwai matan da kuma lokacin da ake ci kowa na sani, lokacin da kuma ba a ci gidan, lokacin da babu a cikin gidan, kowa kuma sai ya sani. Miye wannan abu? Wannan sirrin ɗaki ne. Dan me yasa za ku ɗaukar matsalolin ɗakunan kuna kai wani waje? Hatta iyayenku bai kamata a ce kun kai musu matsalolin ɗakunan ku ba. Duk abin da ya faru tsakaninki da ke da miji, ko kuma ya faru tsakaninka da ke da matarka, ku tsaya nan ku sasanta da juna. Wani kai kaza, ban ji daɗin haka ba, kaza bai birge ni, ya kamata ka daina. Ka ɗauki kuskuren naka ku gyara, ku zamna ku gyara zamantakewa auratayya ku. Amma da zaran kun yi aure, wani ya ɗauki magana aure ya je yana yawo da ita cikin gari, to ina mai tabbatar muku da cewa wallahi duk ƙaƙar kuke son juna, armen naku ba zai jimawa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau na yi wannan bidiyon ne ba don komi ba, sai dai in gode ma mutanen da sun ka taya ni farin ciki akan nasarar da na samu. Gaskiya na ga message ɗinku da dama daga ƙasashe daban-daban, Najeriya, Libya, Niger, Kamaru, Chad, Algeria, kai da ƙasashe da dama wanda ma in na tsaya lissafa gaskiya muna ɗaukar lokaci da dama nan ga. Gaskiya na gode, na gode sosai, na gode kuma Allah ya bar mu tare. Kun nuna min cewa wagga nasara da na samu ba tau bace ni kaɗai. Kun nuna min cewa kuma har da kuma ta ku ce. Haka ake so. Duk lokacin da abun alkhairi ya samu wani ɗan uwanku musulmi, an yi da so ku taya shi farin ciki, ku taya shi farin ciki. Wannan shine zai ƙara bashi ƙarfin gwiwa da ya ci gaba da abun da yake nan gayi. Da haka na gode, na gode. Allah ya bar mu tare har kullum dai. Kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari na kowa. Insha Allah ina mai farin ciki sanar da ku cewa akwai wani sabon shiri da nake so in kawo muku bisa kan YouTube channel ɗina. In Allah ya yarda, ku je can bisa kan YouTube channel ɗina mai suna Ɗan Ƙasa, ku yi abone, ku yi subscribe. In Allah ya yarda zan kawo muku wani sabon shiri mai ilmantarwa, mai faɗakarwa, haka zalika kuma mai nishaɗantarwa. Sai mu haɗu da ku in Allah ya yarda.
Samu wanga me fitar da Allah wanga fitar kamar
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ina so in gwada muku wani ƙaton gobro. Wallahi yana so aure, yana buƙatar aure wallahi. Kullum kukan shi aure, aure, aure. Da Allah ina so ku taimaka, da Allah ku taimaka a mai aure, da Allah a sa cikin juna, da Allah ko da biyar biyar na ko ashirin ashirin na gama cikin juna, da Allah a mai aure. Kun gani? Ka buɗe su gane kamar gani. Ga gane shi. Wallahi aure ka so, kullum kukan shi aure ka so, aure dai na ka so. To ku taimaka da Allah a mai aure, da Allah. Ku taimaka. Buɗe su gane ka mana. Ba ka buɗe su gane ka. Shikenan.